Kamar yadda kuka ji, gwamnatin Najeriya ta kaddamar da shirin fara aiwatar da tallafin dala miliyan 933 wanda Asusun Duniya ta baiwa ƙasar domin yaƙi da cututtukan kanzamau, tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro a tsakanin shekarun 2024 zuwa 2026. Ga Azima Bashir Aminu da ci gaban rahoton.
A jawabin gaban taron azahar sashen fara amfani da kuɗaɗen da ya gudana a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, jiya Talata, Farfesa Muhammad Ali Pate da zai ja ragamar shirin a yi wani yunkuri na rage ta'azzarar cutukan uku, ya ce baya ga tallafin magunguna, shirin zai kuma taimaka wajen samar da sabbin tsare-tsare a fannin lafiyar da nufin bunƙasawa ko kuma ƙarfafa sashen lafiyar ƙasar. Farfesa Pate ya bayyana cewa Najeriya ce ƙasa mafi karɓar kaso mai yawa na tallafin Asusun Duniyar daga 2021 zuwa 2023 da ya ƙunshi dala biliyan 1 da miliyan 200 na yaƙi da cutar COVID-19. A cewar Farfesa Pate, gogewar da ɓangaren lafiyar Najeriya ke da shi ta fannin gwaje-gwaje da bincike da ma hanyoyin tunkarar cutuka zai taimaka matuƙa wajen fasalta yadda za a yi amfani da kuɗaɗen a shiri da yaƙin cutukan uku na HIV AIDS da tarin fuka da kuma zazzaɓin cizon sauro.
Akalla mutane 73 ne suka mutu a sakamakon rubtawar ƙasa a wajen haƙar ma'adanai a Mali a makon da ya gabata, kamar yadda jagoran wata ƙungiyar masu haƙar ma'adanai na kudu maso yammacin ƙauyen Kangaba ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in ƙasar Ghana sun tsunduma yajin aiki na dindindin domin tilastawa gwamnatin ƙasar gyara musu yanayin aikinsu. Wakilinmu a Accra, Abdullah Shamun Bako, na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wannan matakin da ya zo ne a matsayin martani ga batutuwa daban-daban da suka hada da gazawar gwamnati wajen magance matsalolin da suka shafi kuɗaɗen fansho da kuma batun soke allowance allowance da aka yi musu na ƙari. Dr. Ismail Musa, mamba ne na gamayyar ƙungiyar manyan malamai na jami'ar ƙasa Legon, ya nuna ɓacin ransu dangane da wannan batu kamar haka.
Abin da ya kawo muke strike ne shine ko shekaru ke ga pension mu, that's tier 2, akwai bashi kai yan wayen mu zan aka je retirement, abin da ya kamata a ba su ba kuɗi a ba su, don ba a biya kuɗin an ba fund managers ba, balle su invest kuɗin zan mutum ya je retirement a samu a bashi.
Murjanatu Habib ɗaliba ce a jami'ar ƙasa Ghana Legon.
Senior staff suna strike. Amma because of the past strikes na ya happen, ya change academic calendar mu. Level 200, 300, 400 shi mu muna campus. So yanzu muke zana exams, yanzu level 100 na suka zo. Sai yanzu mu muna zana exams. Inda suka ce strike kuma, it's going to affect us.
Ahmad Badawi Hamidu mai magana da yawun gwamnati ne.
Abin da suka kawo a musu, gwamnati ya ka yana da niyya kuma dukan ga hanyar da zai bi bukatan su ya biya, su ma su biya ma ɗaliban ga bukatan su da iyaye, inda gwamnati ke isa gaba ke don shi maluma su yi hankuri, gwamnati na duba yadda za a ga bukatan su ya biya.
Ƙungiyar manyan malaman jami'o'in ƙasar Ghana na damuwa dangane da yanayin aikinsu yayin da suke buƙatar gwamnati ta musu gyara. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Ta sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ci gaba da rangadi a ƙasashe huɗu na nahiyar Afirka, inda tuni ya ziyarci Cape Verde, Ivory Coast, Nigeria kafin daga bisani ya wuce zuwa Angola a wannan Laraba. A lokacin da ya ziyarci birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, Antony Blinken ya bayyana ra'ayinsa kan halin da ake ciki na matsalar tsaro a yankin Sahel da batun dimokuraɗiyya da kuma juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Nijar, inda ya kada baki ya ce.
Quelques semaines, enfin quelques mois en tous les cas, avant le coup d'État.
Babu shakka na je ƙasar Jamhuriyar Nijar a 'yan makonnin da suka gabata, ko ma na ce watanni, kai ko ma dai me take cikin, na je Jamhuriyar Nijar kafin juyin mulki. Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad mutumin kirki ne, ya dace da jagorancin wannan ƙasa. Da farko dai ya kamata a saki shugaba Bazoum Muhammad. Wata buƙata ce da za ta baiwa Jamhuriyar Nijar damar sake komawa kan turbar dimokuraɗiyya domin gudanar da riƙon ƙwarya na gaskiya a cikin takaitaccen lokaci. Idan hakan ta samu, za mu iya tunkarar al'amarin ta wani fanni. Abin nufi, dukkanin hulɗoɗinmu da muka dakatar da ƙasar za mu sake maido da su da aiki. Amma ya danganta da irin tafiyar da mahukuntan Jamhuriyar Nijar na CNSP suka runguma. Za su iya mai da ƙasar Jamhuriyar Nijar kan kyakkyawar turba. Idan aka samu haka, ina tsammanin ƙasashen duniya da ma Amurka za su sake maido da kyakkyawar hulɗarsu da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, mutumin da mahukunta suka kama a Afirka ta Kudu bisa zargin tayar da gobarar da ta kashe mutane kusan 80, ya amsa laifinsa a gaban kotu. Ana dai tuhumar mutumin da laifuka 76, dukkaninsu masu nasaba da kisan kai. Matashin mai shekaru 29 ya ce ya tayar da gobarar ne da nufin batar da gawar wani mutum da ya kashe bisa umarnin wani ƙasur gumin dilan muggan ƙwayoyi. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na gab da lashe zaɓen fidda gwani na jihar Florida, nasarar da ke share masa hanyar yiwuwar samun damar tsayawa jam'iyyar Republican takara a babban zaɓen ƙasar da ke tafe cikin shekarar nan. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Yadda magoya bayan Donald Trump suka riƙa jinjina mai kenan a yayin da ya fara gabatar da jawabin bangajiya bisa lashe zaɓen fidda gwani a wannan jiha mai mahimmanci ga waɗanda suka yi wannan takara. Trump ya jinjina wa magoya bayansa kamar haka.
Ina godiya a gare ku kowa da kowa. Wannan lamari ne mai armashi, lamari ne babba kuwa. Kun san karo na uku kenan muke samun nasara a New Hampshire. Sau uku, kowane lokaci muna samun nasara a wurin. Mun lashe zaɓen fidda gwani, mun lashe babban zaɓe. Wuri ne mai mahimmanci a gare ni.
Sai dai abokiyar takararsa, wadda kuma ta yi aiki da shi a lokacin da ya shugabanci ƙasar daga shekarar 2016 zuwa 2020, Nikki Haley, ta ce nasarar Trump ba abu ne mai armashi ga jam'iyyar Republican ba.
Idan Trump ya sami shiga, za a riƙa samun rikici bayan rikici, daga shari'a a kotu, badakala iri-iri, sai sakonnin Twitter. Ba zai yiwu a iya warware matsalolin da Biden ya haifar ba da kuma rikici a ɓangarenmu na Republican.
You can't fix Joe Biden's chaos with Republican chaos.
To an gaishe da Michael Kuduson. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙaddamar da shirin amfani da iyakokin ruwa na ƙasashe mambobinta wajen yaƙi da fasa ƙaurin muggan ƙwayoyi tare da tarwatsa gungun masu laifi. Shirin, wanda aka ƙaddamar a katafariyar gabar ruwan birnin Antwerp na Belgium, kasancewar ta babbar hanyar da masu safarar hodar Iblis ke bi, zai haɗar da jami'ai daga ƙasashen Turai 27 don yaƙi da wannan matsala. Rasha ta zargi Ukraine da harbo jirgin saman sojanta da gangan yayin da yake kan hanyar kai sojojin ƙasar ta Ukraine ɗin guda 65 da ta kama zuwa inda aka shirya ƙasashen su biyu za su yi musayar fursunoni, kamar yadda za a ji cikin karin bayanin da Nura Ado Suleiman ke ɗauke da shi. Dukkanin mutanen 74 da ke cikin jirgin na Rasha sun mutu.
Jirgin yaƙin da aka kakkaɓo a gabda birnin Belgorod da ke kusa da iyakar Rasha da Ukraine ya ƙunshi ma'aikata shida da masu gadi uku, sai kuma sojojin Ukraine ɗin 65 waɗanda aka kama su a matsayin fursuna. Cikin wata hira da manema labarai jim kaɗan bayan aukuwar lamarin, Andrei Kartapolov, ɗan majalisar dokokin Rasha kuma janar mai ritaya, ya ce da gangan aka kakkaɓo jirgin yaƙin nasu don yin zagon ƙasa ga musayar fursunonin da ake shirin aiwatarwa. Kartapolov, wanda har yanzu ke da alaƙa ta kusa da ma'aikatar tsaron Rasha, ya ce an harbo jirgin ne da makamai masu linzami guda uku.
To an gaishe da Nura Ado Suleiman. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tir da kuma Allah wadai dangane da yadda hare-haren Isra'ila a yankin Falastinu ke ci gaba da haddasa asarar rayuka. Ga abin da yake cewa.
It is important to also recognize the attacks by Hamas did not happen in a vacuum.
Yana da matuƙar muhimmanci mu yarda cewa harin da Hamas ta kaddamar ba wai ya faru ne haka kawai a banza ba. Domin kuwa kafin hakan an shehu mafi yawan al'ummar Falastinu a cikin yanayin rayuwa mai kunci. An ƙwace musu filaye tare da mayar da su matsugunai na 'yan kaka gida. Sun fuskanci sabbin tashe-tashen hankula, sannan tattalin arzikinsu ya tagayyara. Lalle halin da Falastinawa suka samu kansu ba zai kasance hujja ba ga Hamas domin kaddamar da wannan farmaki kan Isra'ila. Haka zalika, wannan hari ba zai kasance hujja ga Isra'ilan ba domin azabtar da ilahirin mutanen da ke rayuwa a wannan yanki. Zan yi amfani da wannan dama domin nuna juyayi a game da jami'an hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA da ke aiki a Falastinu waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar hare-haren bam a cikin makonnin da suka gabata. Ya kamata Isra'ila ta kiyaye rayukan fararen hula da kuma jami'an agaji, kamar dai yadda ya rataya a wuyan Falastinawa da su yi taka tsantsan a gwagwarmayar da suke yi don samun 'yanci, kamar dai yadda yake kunshe a ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran yarjejeniyoyi da aka kulla a baya.
And previous agreements.
5:15. Lokaci ne na labarin wasanni, ga Hamis Sale ya shigo.
Turka ya barka da ƙoƙari.
Barka da zuwa.
Faro da batun labar, wato wasannin da za a fara a yammacin yau nan da awa ƙasa da awa 1 agogon Najeriya. Akwai wasa tsakanin Namibia da Mali da za su fafata a rukunin fa, sai kuma wasa tsakanin Afirka ta Kudu da Tunisia. Sai akwai an jima da misalin ƙarfe 9 akwai wasa tsakanin Tanzania da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Akwai ɗayan wasan kuma tsakanin Zambia da Morocco. To bari mu duba a gurguje kan wannan rukuni na fa da kuma E. Mali ce ke jagorantar rukunin bayan da ta buga wasanni biyu, tana da maki 4, ta yi nasara a wasa ɗaya da can jaras a wasa ɗaya. Sai Afirka ta Kudu a mataki na biyu da maki 3 bayan nasara a wasa ɗaya da ta yi da rashin nasara a wasa ɗaya. Namibia ita ma tana da maki 3 a wannan rukuni, sai ƙasar Tunisia wacce ita ce cike can ƙasar teburi da maki 1 tilo. To yanzu karawar da za a yi tsakanin Mali da Namibia, ita Mali da yana neman nasara ne a wannan wasa, wanda hakan zai bata damar ci gaba ko jagorantar wannan rukuni, yayin da ita kuma Namibia za ta nemi nasara domin ta ga ita ma ta samu damar tsallakawa zagayen 'yan 16 a wannan gasa. To Tunisia ita ma ba za ta zira wa ƙasar Afirka ta Kudu ido ba ne kaɗai, domin har idan ta samu nasara akan Afirka ta Kudu to tana da damar tsallakawa zagayen 'yan 16. To kin ga dukkanin wasannin sai abin da hali yayi kenan a kansu za mu iya cewa. To a ɗayan ɓangaren kuwa, hukumar kula da ƙwallon kafar ƙasar Ghana ce ta bayyana sallamar mai horas da tawagar ƙasar bayan rashin katabus da ita ƙungiyar ta Black Stars ta yi a gasar lashe kofin nahiyar Afirka da ke ci gaba da gudana a ƙasa Ivory Coast. To yanzu haka dai hukumar ta kuma rushe rankata kaf kwamitin gudana ko in ce kula da atisayin 'yan wasa na ita wannan tawaga don ganin an sake fasalin ita hukumar ma baki.
Ihu bayan hari kenan, tun da an riga an sallame su.
To wannan kona zuwa ne ita ma a daidai lokacin da hukumar kula da ƙwallon kafar ƙasar Ivory Coast da ke saukan baki ta sallama mai horas da ita wannan tawaga Yin Louis bayan rashin nasara.
Ka san dama ai abin ya zama kamar wata sunna ce, duk lokacin da aka ci ƙasa ko ƙungiya sai su huce takaicinsu akan mai horas da 'yan wasa.
To shi ne dai Louis, wato Louis shi ne dai na baya bayan a cikin mutum uku da aka sallama a wannan gasa.
mai horas da To an gaishe ka misali, za mu tara da misalin ƙarfe 9.
To shi kenan Rukaya.
To madalla, yanzu haka sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ziyarar wasu ƙasashen Afirka da suka haɗar da Cape Verde da Cote d'Ivoire da Najeriya da kuma Angola. A yammacin jiya ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a dangane da buƙatar haɗin kan ƙasashen biyu da kuma aiki tare a tsakanin su. Dangane da wannan ziyara da kuma tasirinta, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, ya kace kallon wannan ziyara ta sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zuwa wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya?
Ina ganin zuwan Antony Blinken ƙasashen Afirka ya zo daidai da ziyaran da ya yi a ƙasashe na Gabas ta Tsakiya kamar sati da ya wuce kenan, kwana 10 yanzu. To za ka iya cewa ya zo Afirka ne saboda ci gaba da neman goyon baya, watan ƙara nuna cewa Amerika tana jagorancin duniya a cikin ƙasashen da ake ciki.
Ya kace kallon wannan ziyara tashi za ta shafi waɗannan matsaloli da ake samu a wasu ƙasashen Afirka?
Amurka ƙasa ce wadda take shugabancin da'awa a kafa demokuraɗiyya. So sai aka wayi gari da yawa daga cikin ƙasashen Afirka sai aka samu juyin mulki a cikinsu. A cikinsu shine kamar Nijar da Burkina Faso da Mali da sauransu haka. To za a iya gane cewa banda wannan ziyarar na cewa ta ci gaba da neman yadda za ka ci gaba da jagorantar duniya ta farkin siyasa, tattalin arziki da zamantakewa, tana ƙoƙari ne kuma a ce ta ci gaba da assasa gwamnatin demokradiyya a can yankin Afirka. Kuma waɗanda suka fi samun ci gaba a ɓangaren siyasa a 'yan kwanakin nan, Najeriya suna ciki, Cote d'Ivoire ma tana ciki, wanda za ka ga an yi wajen shekaru 20 da wani abu ba a juyin mulki ba. Kamar yanzu ka zo West Africa, Najeriya da Cote d'Ivoire ƙasashe ne wanda za ka ga suke suna da faɗa a ji a wannan yankin nan namu.
Kana ga za su iya daƙile yadda ake runguman China da Rasha Afirka?
Eh, farko dai ya kamata a fahimci wani abu. Ƙasar China shekaru 20 da ta wuce ta ƙirƙiro da wani abin da ake ce ma Belt and Road. Watan tana ƙoƙari ne ta gina hanyoyi da kuma a kasuwanci da kuma ci gaban tattalin arziki a ƙasashe wadda ta shiga. Kuma China ta yi investing wajen tiriliyan 3 a wa'annan ƙasashen wa'anda take ƙoƙari ta shigar da wa'annan muradinta a ciki. To amma ƙasar Amurka da kuma irin su Tarayyar Turai gaba ɗaya, in ka diba abin da suka sa a wa'annan ƙasashen, bai ma kai tiriliyan 1 ba. Bacin haka ga siyasar yaƙi wadda ta shiga kan Isra'ila, sannan kuma ba ta iya kawo tattalin arziki, ci gaba, gine-gine da masana'antu wadda ƙasar China za ta iya kawowa, su ba za su iya kawowa ba. Diba da misalin da na ba da cewa ƙasar China ta sa kuɗi fiye da tiriliyan 3 na dala a wa'annan ƙasashen da take gina hanyoyi, take gina layin dogo, tana gina asibitoci da kamfanoni da kuma wuta. To ƙasar America kusan ba za ta iya yin haka ba. Sannan ita ƙasar Rasha, abin da yasa take samun ta goma shi a wa'annan ƙasashen nan a yan kwanakin nan shine cewa ƙasashe da yawa ba su ci gaba da hulɗa da iyaye gidansu. Misali kamar Faransa, ƙasashen da Faransa ta rena ai duk kusan su ne suka yi wannan juyin mulki ɗin nan. To ƙasar Rasha sai ta zo tana ba su gudunmuwa na soja, wanda in ba wai ta ba su ba, da yanzu an ce an sake maimaita juyin mulki a wa'annan wurare. To kusan wa'annan saboda sojojin Wagner da Rasha take ƙoƙari ta kawo nan wurin, da kuma wasu hanyoyi na tattalin arziki ta ma tana dan gwadawa wajen taimaka ma wa'annan ƙasashen. So kuma shi yasa za ka ga cewa sun fi Amerika ta goma shi a nan wa'annan ƙasashen Afirka yanzu.
A ƙarshe, me kake ga zai biyo bayan wannan ziyara?
Abin da zai biyo bayan wannan ziyarar, rashin dan nan da ƙasashen Afirka take bata, biyo bayan ma yanda aka yi yaƙin nan na Falasɗin da ake yi ɗin nan, yanda kowa a duniya ya ga cewa ƙasar Amerika ba ta yi abin da ya dace ba, saboda wannan ƙasashen Afirka ba da ita ba.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai.
Ina godiya.
Madalla, shugaban hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce za su sauya salon yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar ta yadda suke ganin za su samu galaba a sauƙaƙe. Janar Musa ya ce maimakon mayar da hankali wajen amfani da ƙarfin soji kawai, za su sauya dabaru wajen faɗakarwa da kuma sauya tunanin jama'a. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da rahoto a kai.
Shugaban hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa a zahirin matsalar tsaro da ƙasa ke ciki, amfani da ƙarfin soja kaɗai bai isa ya magance matsalar ba. Ya ce dole sai an haɗa da wasu dabaru kamar canza tunani da wayar da kai. Na zanta da Brigadier Janar Sale Bala mai ritaya, inda ya bayyana yadda yake kallon abun.
Na gamsu da wannan maganan General Christopher Musa ya wato irin wannan yaƙi da ake yi na cikin gida, ana la'akari ne da cewa fa duk waɗannan mutane da ake yaƙa su ma 'yan ƙasa ne, kuma akwai dalili da ya jawo har zuciyoyinsu suka mutu suka koma a irin halin da suke. To yana da kyau bacin yaƙi da ake yi da ƙarfi, a yi yaƙi ta hanyar da za a jawo zuciyarsu.
Shi ma Dr. Yahuza Getso, mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya shaida cewa
Wannan ai ba sabon abu ba ne, wani abu ne wanda kamar zan ce Allah ne ya sa suka waiga suka mai da hankali akan abubuwan da na daɗe ina magana a kansu. Ina da tabbacin cewar in an yi amfani da waɗannan dabarun guda biyu, akwai waɗanda za su iya karɓar sulhu, akwai kuma waɗanda dole sai an yi amfani da ƙarfin soja. Da gwamnati ta saurara, da an magance wannan matsalar tuntuni.
To koya wanda matsalar tsaron ya shafa kai tsaye suka ji da wannan sabon salon yaƙi? Sai Hajiya Hafsatu Al'amin, shugabar wata gidauniyar samar da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas, ta ce.
Godiya ta tabbata ga Allah, abinda muke so mu ji kenan. General Musa ya zama mana namijin duniya ga baki ɗaya, zan ce namijin adalci, namijin gaskiya, abinda duniya da mu mutanen arewa maso gabas muka yarda da shi kenan.
Jihar Katsina na cikin jihohin da matsalar tsaro ya yi kamari, ga kuma abin da mai magana da yawun gwamnan jihar Mai Wadaɗan Malam ya shaida mun.
To hakika wannan matsaya da hafsan hafsoshin Najeriya ya ɗauka matsaya ce da ta dace. Wannan matsala ta yaɗu cikin al'umma har ta kai ga ba masu sata al'umma kaɗai ke karuwa da ita ba. To hakika dole akwai buƙatar a canza tunanin al'umma su fahimci da wanda ya yi safar alburushi da ɗan ta'addar da ya kashe dukkansu ɗaya ne. Kuma shi yaƙi irin wannan sai an canza tunanin mutane a hannu ɗaya, a ɗayan hannun kuma sai an zare ido.
Mai Wadaɗan Malam ya kuma ƙara da cewa.
Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mai girma gwamna ya ƙi yadda da ya zauna sasanci da 'yan ta'adda. Dole sai gwamnati ta zara ido ta tabbatar ma al'umma cewa to in aka zauna da ku aka yi sasanci da ku, tana da kumbar da za ta iya yakushi.
Ana dai fatan wannan sabon salon ya taimaka, musamman tun da amfani da ƙarfi zalla bai haifar da ɗa mai ido ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To madalla, yanzu kuma sai Zainab Ibrahim ta fada sharhin jaridu.
To madalla, barka da ƙoƙari. Mabambantan jaridu daga sassa daban-daban na duniya sun yi sharhi game da ziyarar sakataren wajen Amurka Antony Blinken a Najeriya. To a Najeriya, dukkanin jaridun ƙasar da suka ƙunshi jaridar Daily Trust, Premium Times da Punch, har ma da shafukan yada labarai na intanet, sun yi sharhi kan sabon ƙawancen da ƙasar ta ƙulla da Amurkan a wata ganawar shugaba Tinubu da Antony Blinken, ƙawancen da zai taimaka wa Najeriya ta fannin tsaro, lafiya, tattalin arziki da kuma ilimi. A ɓangare guda kuma, jaridar North Africa Post da Midland Daily News sun bayyana ziyarar ta Blinken a wani yunkuri na dakushe karsashin Rasha da China a ƙasashen na yammacin Afirka da Sahel. Midland ta ce Amurka na son maye gurbin kasuwancin China a ƙasashen baya ga taimakawa wajen magance musu matsalolin tsaro don maye gurbin Rasha. Ta wani labari na daban, jaridar Punch duk dai a Najeriya ta ruwaito cewa a yayin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da bayyana damuwa game da yawaitar sace-sacen mutane, akalla jihohi 10 sun sha alwashin aiwatar da hukuncin kisa da zaman gidan kaso na dindindin akan duk wanda aka kama da laifin garkuwa da mutane. To sai Somalia da jaridar Hiran Online da ta ruwaito rundunar sojin Somalia da haɗin gwiwar dakarun Amurka sun yi nasarar kashe mayaƙan Al-Shabab huɗu a wani harin da suka kai musu a yankin Juba. Jaridar ta ce sanarwar da gwamnatin Somaliya ta fitar na cewa dakarun haɗin gwiwar sun ƙaddamar da harin ne daga yankin arewacin Kismayo mai nisan kilomita 45, sannan ta jaddada cewa ba farar hula da ya jikkata a wannan hari. To daga nan sai ƙasar Angola da jaridar Folha 8 ta rawaito cewa gwamnatin lardin Lunda North ta bayyana damuwarta dangane da yadda barkewar cutar amai da gudawa ke shafar ƙasashen Zambia da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da yadda a cikin kwanaki cutar ka iya yaɗuwa cikin lardinta da ke raba kan iyaka da ƙasashen. Jaridar ta ce duk da fama da cutar da ƙasashen ke tsananin yi, hakan bai shafi harkar kasuwanci da ke tsakanin su ba. Dalilin da ya sa gwamnan lardin ke ci gaba da gudanar da taro da shugabannin asibitoci don ƙara faɗakarwa a game da matakan kariya da na tunkarar cutar. To bari mu karkare da Koriya ta Kudu da jaridar JoongAng Daily ta rawaito akalla shaguna 227 suka ƙone kurmus a kasuwar Soncheon da ake sayar da kifi da dangogin ruwa zalla biyo bayan gobarar da ta barke a daren jiya Talata. Jaridar ta ce an shafa tsawon awanni 9 kafin kashe gobarar bayan da aka jibge 'yan kwana-kwana 361. Tuni dai hukumomi suka shawarci mazauna kusa da kasuwar su gaggauta ficewa daga gidajensu saboda kaucewa gurɓataccen hayakin da zai iya shafar lafiyarsu, kamar yadda jaridar JoongAng Daily ta rawaito. To abin da ya sawwaka kenan, godiya nake.
To an gaishe da Zainab Ibrahim, sannu da ƙoƙari. Da sharhin jaridun ne kuma muka kawo ƙarshen zagayen farko na labaran, wanda a cikin sa kun ji masana a Najeriya sun mayar da martani a game da ikirarin Amurka kan dalilinta na jan kafa wajen zuba jari a ƙasar, inda suka lura kan cewa hakan yana da wato tabbas cikin dalilan nasu. Sannan shugaban ƙasar Rwanda ya sha alwashin yin duk mai yiwuwa wajen kare ƙasarsa daga barazanar makwabta, daidai lokacin da alaƙa ke ƙara tsami tsakanin Rwanda da makwabciyarta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Sannan kun ji alamu na nuna cewa Donald Trump ne ɗan takarar jam'iyyar Republican ta Amurka bayan da ya lashe zaɓen cikin gida na Hampshire.